Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Asirin 'yan ta'adda ya tonu a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun labaran nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Idan har ya kasance, mai sauraro, kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa masu mahimmanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wanda mutane da yawa a yanzu haka suke so su ga cewa sun ga bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ana bayyana cewa da haɗin kan 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar 'yan ta'addan suke samun nasara a kan ƙasar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, za ka tabbatar da cewa dole akwai haɗin baki akan abubuwan da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Duba da irin hare-haren da za ka ga 'yan ta'adda suke kawowa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin babu dare babu rana, wanda mutane da yawa suna ganin cewa wannan hari da ake kaiwa dole da akwai sa hannu a cikin wannan al'amari da yake faruwa. A yanzu haka, mai sauraro, duk wanda yake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar dole zai fito ya tofa albarkacin bakinsa dangane da yadda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fi samun ci gaba fiye da ƙasashe da yawa. Sai dai kuma, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas na san cewa a yanzu haka za ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da ya kamata a ce yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da wannan ci gaba, wanda mutane da yawa fatan su shine a yanzu haka su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haura matakin da a yanzu haka take kai, sakamakon yadda wannan ƙungiya a yanzu haka take ta AES take samun ci gaba fiye da yadda mutane da yawa suke tsammani. Sai dai kuma, mai sauraro, ka san cewa ci gaban AES akwai daƙilewar 'yan ta'adda, domin kuwa 'yan ta'adda a koda yaushe suna ganin cewa ci gaban da suke kawowa, ko kuma mu ce hare-haren da suke kawowa, don ba ci gaba suke kawowa a ƙungiyar AES ba, sai dai su ƙara tarwatsa ta. Amma su a nasu tunanin ci gaba suke kawowa a wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Muna roƙonka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kenan mu abin da za mu faɗa ma mutane, UNVP ba ta kowa ce. Tun da nan ina tamaha nan muka ɗauka motoci kinmu da yarda iko, muka ta yi Zinder, muka ta yi Maradi, muka ta yi Diffa, muka ta yi ko'ina, saboda mutane su shiga UNVP, saboda mu sere kasanmu bisa zaman lahiya, bisa kwanciyar hankali, bisa mu gama kai, saboda mu ci amfani alheri. Yau tahiyar mu muna nema wajen Nigerian duka musamman da mu uwaye ne tsakaninmu. Tun da yau cikin jihar na Agadas, kadiba kowane ɗaki za ka samu Bazabarme ciki, za ka samu Bafullace ciki, za ka samu Bahaushe ciki. Kenan mu a ganinmu mu wuce affaire kin racisme ko wani abu. Kuma ina so mutane su gane, in mu muna so mu doka wa Niger ko mu yi wani abu, an yi mu consulter da yawa bisa harakan tashi hankali, bisa harakan tashi hankali. A ganinmu, nous sommes mutane wanda suka fara doka Zancen alheri, mu ne UNVP, saboda mu gama kai mutane. Mun shiga ko'ina saboda zaman lahiya, saboda kama mutane kansu ya gamu. Duka wannan aiki da muke yi, fi sabilillahi muke yin ta. Lokacin da aka yi kudeta, babu inda ba a tabo mu ba. Mu yi rébellion, mu kawo ma tashin hankali. Don lokacin nan muka ce pas question, mu za mu zamana cikin kasanmu, abin da za ya kashe kasanmu za ya kashe mu tare da shi. Kenan zancen nan ina tamaha ko Kur'ani ka hau shi, mu dai niyan mu haka nan ne yake ciki. Amma munafukai su faɗi abin da suke so, Allah yana gani sai wanda muka yi. Kai tamahaka, in muna so mu kawo wani abu na cikas, est-ce que za mu shiga wannan aiki? Mu, in muna biye da mutane, da mafari ba za mu yi soutien CNSP. Yau Allah ya ba mu gaskiya mu da CNSP, mutane da yawa, da yawa, da yawa yau suna so sun ga gaskiya. Ai waɗansu da ba su son CNSP, ba su son UNVP, amma Allah shi yake riƙe da komi. Allah ya ba mu gaskiya. Wanda baya so ma yau ya fara komawa tun da gaskiya ta taro shi. Communiqué ngoma dona kas sisin UNVP, aɣorawa arel sosin Nigérian an kullu e dag wahan. Asa ɣalek nkarnet ilal neti CNSP, ilal neti alkhir. UNVP aɣalek gotnin wiya dganta kin tawshite, kin tawshi kaza, kin tawshi kaza ratway behu. UNVP kin الدولة. الدولة ahantat fellanan, ahantat tifnan, ahantat zabarman, ahantat tawshitin kullu, wargi majɣan. UNVP kin aɣalek kullu, awd wa immalan as UNVP kin majɣan, e wayan temse tgutak ma yaɣalek kaza kay kay. Nini maggag dinki. Nekkini nnar ntakkal temsi, ijil was tga kudeta nnar nettilal aɣalek. Nnar nettilal aɣalek. Wa yaɣorawa, ijil was tga kudeta nekkal temse n wur darsaganna. Fellac nni wandne tigmi. Wen arat nanaytu ur disn lari bahir tu neggez dda. Nekkni aɣora tbillan ta nga naṣ nmhaẓ tawcitin n Niger kullu. Annas namaru tawcitin n Niger kullu. Ettelawd na daruɣiyan, ettelawd na amḍriniyan, naragniyan. Tbillan ta nanaɣ nta dinda. Amir nga mayd tamatte ta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ketni ta tankar. Tilal tilalana, lɣ tabaddi tana hadi. Fellas nekkni ur ngem yan ngutak ma ya wululiyan. Agama ya ntabbi annagas tilaqawed, nagas ddawlat nana ma tezerrat, narad musanan nana, narad mgirgas nana. Adan kara, ila lay ma nasa wargi UNVP ɣas tilalan CNSP, ilalan i CNSP. Fellas iban lxirat dosa, awd wa nmgirgez da yak mantene awd wa nilmi ɣa yak ma. Kenan narad aɣalek kullu, adebdden ccɣel wa, yennedis kullu, ṭṭemṭet kullu. Awd wa ur disn reg, gi wa disbetu ta hosse. Awd wa ur nga disbetu ta hosse, ta sosme. Donc, arat wen ɣri communauté tin kullu, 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 kullu. Nkarnet, annagas iman nana ma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka wannan hare-hare da 'yan ta'adda suke kawowa, to tabbas ya kamata a ce a yanzu haka a ƙara samun ci gaban da za a hana su kawo wannan hare-hare, domin a koda yaushe wasu daga cikin yankuna a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, babban kukan da suke kuka rashin tsaro ne, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har aka yi haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, to tabbas za a daƙile waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka idan dai har waɗannan 'yan ta'adda suka ci gaba da kawo wannan farmaki a cikin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, to tabbas a yanzu haka mutane da yawa za su yi mamakin irin abin da zai faru a wannan ƙasashe gaba ɗaya. Sakamakon yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, wannan ƙungiya an kafa ta ne ba don komai ba illa ta gyara waɗannan ƙasashe gaba ɗaya.
Sai ga shi kuma waɗannan 'yan ta'adda suna kawo cikas a kodayaushe, wanda wannan cikas ɗin a yanzu haka shi ne yake haifar da matsala a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a halin yanzu zai tabbatar da cewa tabbas wannan ci gaba da ake samu a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya ci gaba ne wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi, kuma mutane da yawa za su ga cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun wasu dakaru waɗanda za su kare wannan ƙungiya gaba ɗaya domin kada 'yan ta'adda su kawo hari wanda zai tarwatsa wannan ƙungiya. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.